أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، اللهم وفقنا لما تريد وترضى. Wannan wani jan hankali ne nake so in yi game da ɗan cece-kuce da na ga ana ta yi game da Malam Hafiz Muhammad Hafiz da aka gan shi a Iran tare da 'yan Shi'a, wanda ake ta cece-kuce, wanda wasu 'yan Tijjaniya suke nesanta kansu da shi game da wannan ziyara da yi zuwa can ƙasar Shi'a. To abin da nake so jama'a su fahimta game da jawabin nake so in yi a nan, jan hankali ne zuwa ga su 'yan Tijjaniya game da wannan ziyara, ko in ce ƙadiyyar nan da ta faru. Lalle lalle yana ƙara nuna musu cewa matakan da suka tsaya a kai a baya, ko kuma abubuwan da suke hukuntawa wajen ƙiyayya ga Ahlus Sunna, wajen kusantar da 'yan Shi'a zuwa gare su da nuna cewa 'yan Shi'a sun fi 'yan Izala daraja, sun fi su sassauci gare su, ma'ana sun fi nuna kusancinsu zuwa ga 'yan Shi'a sama da su nuna kusancinsu zuwa ga 'yan Izala. To ga abin da wannan abin ya fara jawo muku. Sannan wallahi batun magana na abin da ya shafi wai Malam Hafiz ya koma Shi'a, wannan somin taɓi ne, ko kuma in ce kaɗan ne cikin abin da ya bayyana ta da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu. Yanzu an wayi gari saboda nuna cewa kusan da ku da su babu wani bambanci, babu wata ƙiyayya ko gaba, yasa yanzu da dama daga cikin 'yan Tijjaniya suna komawa Shi'a. To da haka ina ga gyaran inda ya kamata, inda daga inda aka hau nan ake hawa, nan ake sauka, ta inda aka hau ta nan ake sauka. A baya shehi ya yi wasu maganganu wanda duk wanda ya saurari, Allah ya saka ma Sheikh Asadus Sunnah da alheri da kuma Malam Sani Rabi Alkanawi game da tsokaci da suka yi dangane da wannan ƙadiyya, game da wannan mutumi. Kuma na ji Malam Sani Alkanawi yana cewa zai sanya littafi na musamman dangane da wannan ƙadiyya ta batun maganan kamanceceniya tsakanin Shi'anci da kuma wato ainihin Tijjaniya. Wannan karatu Malam Rabi Alkanawi shi zai yi shi, Malam Sani Rabi Alkanawi zai yi wannan karatu. Kowa ya sani akwai maganganun da Sheikh Dahiru Bauchi ya yi a baya game da wanda duk wanda ya koma shafin Sheikh Asadus Sunnah in ya saurari wannan lakca da malam ya yi yau, zai tadda wannan karatu ko sauti da Sheikh Dahiru Bauchi malam ya kunna an ji, inda Sheikh Dahiru Bauchi yake ake tambayansa, ake cewa an ji labarin cewa za ku haɗa kai da 'yan Tijja da 'yan Izala ku yaƙi 'yan Shi'a. Sai ce ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa su ba su da matsala da 'yan Shi'a, domin 'yan Shi'a ba sa zagin waliyai. To kaga har gobe ba suna faɗi cewa gwamma 'yan Shi'a da 'yan Izala. Wannan har yanzu a wannan a wajensu haka yake. To yau kuma irin wannan hukuncin da kuke yi ne yau ya haifar da galibi da yawa, ni na san akwai waɗanda da yawa sun koma Shi'anci daga ɗariƙa suka koma Shi'anci, dalilin nuna musu cewa babu wato ainihin bambanci tsakanin ku da su, ba don kuma ba sai don saboda ba sa zagin waliyanku, amma kuma suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tsine mana na Aisha. Duka wannan bai zama dalili da zai sa a ne ku nesanta kanku da 'yan Shi'a ba. Amma mu laifinmu kawai dan muna aibanta ko kuma muna magana akan shehunnanku, dan ba za mu ce aibantawa ba, maganganun gaskiya akan shehunnai ko waliyai da kuke da su, A dalilin da yasa kenan kuka mana hukuncin cewa gwara 'yan Shi'a da mu. To yau ga abin da yake haifa muku, kuma wallahi ina faɗin wannan maganan alal aini war ra'as. Muddan 'yan Tijjaniya da malamansu ba su dawo sun janye wa'annan maganganun da suka yi a baya ba, da nuna cewa ko shi shehi ya dawo ya war maganganun da ya a baya, da nuna cewa sun fi kusanci da su, ma'ana ba su da matsala da 'yan Shi'a sama da yadda suke da su da 'yan Izala, ba za a gushe ba, za a riƙa samun tururuwar 'yan ɗariƙa suna yawan komawa Shi'a, kuna so ko ba kwa so. Sannan kuma har zai kai ga nan gaba za a waye gari babu bambanci tsakanin tafiyar taku da tafiyar tasu, duk da kasancewa akwai wajahu shabahi tsakaninku da su a wasu wato ainihin abubuwa. Kun ga kuna da alaƙa da su da kusanci da su ta fuskan bikin maulidi da kuke yi, wanda asaliya ma ita kanta maulidin da kuke yi asali ma ba ma ku ne kuka samar da ita ba, 'yan Shi'a Fatimiyun su ne suka fara samar da ita. Duk wanda ya je karanta tarihi zai tabbatar da wannan maganar da nake karanta nake faɗi. Kaga ashe wajen kamanceciyar naku ba yadda za a yi ku nesanta kanku da su sai lokaci kun nesanta kanku da irin aiki irin nasu. Domin kuma an sake samun wajahu shabahi tsakaninku da wato ainihin 'yan Shi'a ta fuskan buga ƙirji, ta fuskan ambatan sunan Allah, suna bugawa kuma kuna bugawa, wanda duka wannan ma anzalallahu biha min sultan. Wato lalle ne da wannan kadiya da ya faru da wannan Malam Hafiz. Malam Hafiz ba yau ya fara yin ɓaramɓarama ba dangane da abin da ya shafi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu zan so in kunna muku sauti domin ku ji daga cikin irin ɓaramɓaraman da ya taɓa yi a baya, domin ya nuna muku cewa wannan ɓaramɓaraman nashi dama yana sunsuna, dama kamar an ce idan ka ga kare yana sunsunan takalmi to ɗauka zai yi. To zan so ku saurari wannan sauti nashi domin ku ji bayanin da yadda bata da yawa, ku ji abin da ya faɗa.
So wannan abin ya ɗaga mu hankali ƙwarai, kuma ya ƙara ba mu nutsuwa cikin aikin da muke wa manzo Allah. Dama mu kamar yadda nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi, na yi da ta girma manzon Allah. Akwai dalilai akan haka, ko akwai dalilai barkatai.
To kun ji wannan jawabin da ya cewa yayi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ko kuma ko Annabi ne ya hana maulidi sai sun yi. To ka duba wannan magana da kake gani, wannan magana tana da girma sosai a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suke nuna cewa suna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da nuna fifikon Annabi sama da kowa, a bai kamata a ce irin wa'innan maganganun suna fita ba. A ce wai ka ce ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana maulidi sai ka yi, wannan yana nuna maka lalle akwai zallar rashin mutunci da rashin girmamawa ga janibin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lalle wannan maganar nashi da ya tun a baya yi shi, wannan yake nuna maka dan mutumin nan ya koma Shi'a ba za a taɓa yin mamaki ba, saboda ga maganar da ya yi kan cewa ko Annabi ya hana maulidi sai sun yi. To kaga anan mu kuma Allah ya gaya mana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hana ku ku hannu. To kuma kaga anan shi kuma sai ya saba ya ce ko Annabi ne ya ce kasi sai sun yi. To kaga anan wa yake bi kenan? Kaga ba Annabi yake bi ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ma a wani aya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah subhanahu wata'ala yake ce ka gaya musu idan in kun kasance in suna son Allah, kuna son Allah, ku bi manzon Allah. Ashe bin manzon Allah shine cikin ma'anan ma Muhammadun Rasulullahi akwai ba'atuhu fi ma amara. Yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abin da ya umurta yana daga cikin yadda da manzancin manzon Allah. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gaskata shi kan abin da ya bada labari yana daga cikin yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa Allah yu'badu Allah illa bima shara, kuma ba za a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da abin da wato ainihin shi Allah ya shar'anta. Wannan duka yana daga cikin jerin ma'anan Muhammadun Rasulullah. Amma wannan mutumin kaga a wannan lokacin abin da ya faɗa shine cewa yayi ko da Annabi ya hana su yi maulidi sai su yi maulidi.
Domin kaga a nan kaga ba zai zama abin mamaki ba dan a ce mutumin da ya faɗi wannan kalmar an gan shi a Iran, saboda dama su mutanen Shi'a da sauransu sun gaji rashin mutunci da faɗin munanan lafuza da rashin girmama janibin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin kamar yadda wani ɗan Shi'a ma ya taɓa fitowa, wato ainihin da yake cewa kama wato inda yake cewa kama taqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bi imkanika an taqula inna lil Husaini wa inna lil Husaini laraji'una. Wai kamar yadda kuke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kamata ya kace daga Husaini inna lil Husaini wa inna lil Husaini laraji'una. Kaga dukkan wannan zallar rashin mutuncin da rashin girmama janibin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama yana daga dukkan ɗabi'a ce ta tafiya ce ta Shi'anci. Da haka wannan maganar nasa da ya faɗa, zan so jama'a su sake saurara domin su san cewa ba wai yau ne aka fara samun irin wannan faramfaraman ba.
So wannan abin ya ɗaga mu hankali ƙwarai, kuma ya ƙara ba mu nutsuwa cikin aikin da muke wa manzo Allah. Dama mu kamar yadda nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi. Na yi ne ta girmama manzon Allah.
A zamanin wato ainihin bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da jimawa ba, akwai sahabin da ya ga yake gaya ma ɗansa, shine wanda ake cewa Bilal bin Abdullah nake ganin ban manta ba. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Shi Bilal ina ga bin Abdullah yake cewa wallahi sai na hana mata zuwa. Sai yake cewa ina ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a hana, kake cewa sai na hana. Aka ce fasabbahu sabban sayyi'an, sai da ya mishi mummunan zagi, kuma ya ce ba zai sake magana da shi ba. Ya domin me? Ya yi fito ya yi inkarin maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da kasancewa yana da dalili shi ma akan haka. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wataala yana faɗi Alqur'ani yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ya ku wanda suka yi imani, kar wani ya sha gaban Allah da manzansa ta fuskan taka dokarsa da yin wani abu wanda kowa ya san taka dokar Allah ne. To a wannan kaga yana daga cikin babin da wannan ya shiga, shine taka hurumin Annabi da nuna cewa ko Annabi ya ce kar a abu sai yayi. Wannan kaga an yi shi a ƙasar nan, ba a ɗauko shi a babin ma da za a riƙa aibantawa. Kuma yadda wannan mutumin, kamar yadda Abdul Jabbar ya shiga hannun gwamnati ta fuskar munan lafazi da manzo Allah, wannan shi ma wannan maganar kadai ta cancanci shi ma a yi ca a kansa. To amma kaga da yake akwai san rai da kuma ta'assubanci dangane da abin da ya shafi janibinsu, to shi yasa za ga magana ma ba ma a tare ita, amma magana ta yi muni ta kuma ƙazanta sosai. Kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. To wannan dai yana daga cikin jawabin da nake so dama in ƙara ma 'yan uwa musulmi game da shi wannan bawan Allah. Lalle lalle ya kamata 'yan Tijjaniya da sauran malaman su su ja layi dangane da wannan magana da suka yi a baya kan cewa lalle ba su da matsala da 'yan Shi'a. Domin kuwa idan kuka ce ba ku da matsala da 'yan Shi'a, wannan ya nuna cewa aƙidar alwala da albara kun yi tawaye ko kun yi hannun riga da ita, wanda ita ce addini ya gino a kai. Domin yana daga cikin abin da ma Allah subhanahu wa ta'ala ya fara fardantawa shine yin wato ainihin albara'u, wato shine yin tawaye ga dukkanin abin da ya ci karo da koyarwar addinin musulunci, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa wato ainihin walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut taghut. An wato ainihin aika ma kowane al'umma manzo cewa su bauta ma Allah sannan su nisanci dagutu. To kaga duk musulmin da zai waye gari akan cewa wane yana kin sahabi ko yana kin matan manzon Allah ko yana kin wani abu na addinin musulunci yana faɗa da shi, ya nuna ka nuna cewa baka da damuwa da wannan abin, kai ba abokin faɗan ka ba ne dan an taɓa Allah. Sai in an taɓa malamin ka ne wane yake zama abokin faɗan ka. Wannan yake nuna cewa a musuluncin ma baka da amfani kwanko ne kai, saboda addini ya ginu ne akan alwala'u wal bara, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma akan wannan aƙidar ya ginu, kamar yadda yake cewa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Wannan kaga duka yana daga cikin aqidar wala'u wal bara. Haka Annabi Musa ma shi ma akan wannan aqidar ya ginu, domin kaga yayi addu'a an hallaka wato ainihin Karuna, kuma Karuna ɗan uwansa ne, bai duba ƴan uwantakan da ke tsakaninsu ba, amma tunda yake Allah Dole ya ƙi shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna, sai ce man hadallah walau kana aba'uhum aw abna'uhum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ban manta ba, haka aya take. Allah yake cewa ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba suna nuna soyayya kan waɗanda suke taka dokar Allah. Mu a wajen mu babu taka dokar Allah da ya wuce ka tsine ma sahabban manzon Allah. Babu taka dokar Allah da ya wuce ka tsine ma matan manzon Allah. Babu taka dokar Allah da ya wuce mutum ya ce ko annabi ya ce a wato ainihin bari shi ba zai bari ba. Babu taka dokar Allah da ya wuce wannan. Dole ne a matsayinka na wanda yake son Allah ka nuna kiyayya kan wanda yake kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kin matan annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin kuwa yau in aka ma waye a practical ma na rayuwa, reality da sauran abubuwa waƙi'i wanda yake nuna harka ce ta rayuwarmu na yau da kullum, a cewa ne yana kin mahaifinka ko mahaifiyarka gaba ka san sa. Kai ba ma abin da ya shafi mahaifi ko mahaifiya ba, yau mun waye gari hatta 'yan siyasa, yau idan wani ya ce baya son hero naka cikin 'yan siyasa, za ka ga baka son sa. Ko harkan ƙwallo ce, in wani baya son team ɗinka, za ka ga baka son sa. To ina ga kuma janibin Allah da manzansa, ya zama da cewa wai muna ƙulla alaka da wa'inda suke taka dokar Allah ta fuskan nuna soyayya zuwa gare su sama da wa'inda wato ainihin ba wa'innan ba. Kuma hatta a janibin alwala'u wal bara an kakkasa ta, domin akwai wanda zaka ƙi shi ta gaba ɗaya, wanda ya ƙi Allah, da akwai wanda kuma ƙinsa rabi da rabi ne, kamar yadda su ɗin suka faɗa cewa 'yan Shi'a sun fi soyuwa gare su sama da 'yan Izala. To a ƙa'ida kaga mu ba ma zagin sahabbai, ba ma zagin matan manzon Allah, illa iyaka laifin mu a wajen ɗariƙa shine ba ma son shehunan su. To kaga ashe ƙiyayya ya kamata ta zama rabi da rabi ne, saboda kasancewar a wancan babin mun samu wato ainihin rashin jituwa, a wannan babin sahabbai kuma sun fi shehunnai, kuma su ma sun yarda da wannan. Kaga a wannan babin ya kamata a ce an nuna ma juna soyayya ta fuskan cewa dan muna son sahabbai a ɗaga mana kafa, a riƙa wato ainihin samu cikin lissafi. Amma tare da haka babu aiki da alwala, aqidan alwala wal bara babu shi. Kuma yana daga cikin abin da annabi ya karantar da sahabbai akai shine aqidan wala wal bara. Duk wanda ya je karanta kisan Ka'ab bin Malik ya tabbata aqida ce ta alwala wal bara da annabi ya karantar, domin annabi ya hana ai maka Ka'ab bin Malik magana saboda ya ki zuwa yaƙi da sauran mutanen nan, wa ala thalathati allazina kullifu ɗin nan duka. Kaga an hana a yi musu magana, an hana in sun yi magana an sa su ba don kuma sai dan sun ki zuwa yaƙi. Idan annabi zai hana mutane yin magana ga dan mutane sun ki zuwa yaƙi, ina ga wanda ya zagi sahabban manzan Allah, ya zagi matan manzan Allah, ya zagi hadisan annabi, ya soki sunnonin annabi, bai kai kwatankwacin abin da shi wancan yayi na kin zuwa yaƙi ba. Kaga ashe wannan shine min babi aula mu nuna muhimmanci dangane da wannan. In dai annabi zai hana magana ga mutane, ya hana a yi maka Ka'ab bin Malik sahabi ne, ya hana a yi masa magana har sai da aka wajen kwana 50 ba a musu magana saboda sun ki zuwa yaƙi. To ina ga babin wanda ya zagi sahabban manzan Allah, ka ce wai baka da wata personal kiyayya da shi dan ya zagi sahabbai, kana da personal kiyayya da wanda ya taɓa shehunanka? Wannan ba abin kunya ba ne? Gaskiya ce ba a so mu bayyana, gaskiya ce dole mu gaya muku jama'a, domin ko idan muka bar wannan aka ɗora mutane akan wannan, wallahi za a hallaka. Wannan abin kunya ne, bai kamata a ce wannan lamarin ana jin su a bakin malamai masu ilimi ba. Ta ya za a yi ta'assubanci ya rufe muku ido? Ta ai za a yi soyayyen wasu ya rufe muku ido kan soyayyen Allah da manzansa? Da haka wannan jan hankali ne da nasiha da kuma jawabi dangane da wannan babin. Jama'a, ba ya tsawaita zan yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma datar da mu, ya kuma wato ainihin ɗora mu akan hanya madaidaiciya dangane da wannan lamari. Shi wannan mutumi da ya zame, Allah muke roƙo ya kuma dawo da shi kan hanya. Wannan shine jawabi na. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.